أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد البشر صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وعلنا هذه البغية ولا تضحنا عن ذلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم ببراءة الطلب وبضاءة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع يوم الحشر الذي كتمت به النبيين وعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين وجعلنا لهديه وهديهم متبعين وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yanzu mu karatu a kan littafi na Buguyatul Musulmi, yar abar nema ko ɗan guzuri na musulmi. Wannan shine zai zama kaman darasi na biyu a ciki. Ina ganin mun yi shimfiɗa, kuma a yau wannan rana ta Juma'a 26 ga watan August shine ya kama mu a yau za mu yi wannan karatu na babi ko kuma zama na biyu a wannan littafi na Buguya. Sunan wannan babi da za mu karanta shine annahayu ani shirki, hani ga yin shirka. Allah subhanahu wata'ala ya hana yin shirka. To shirka, za mu san menene ma shirka tukunna. Shine shirka yana nufin haɗa wani da wani akan wani aiki guda ɗaya, ma'ana tarayya. Idan an ce tarayya, shine mutum biyu, a haɗa mutum biyu, uku, har zuwa ko nawa ne, a haɗa su kan wani al'amari guda ɗaya. To shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi hani ga a haɗa shi ga wani abokin tarayya, saboda a cikin aikinsa na Ubangiji, a cikin al'amuransa na Ubangiji, ba shi da wanda yake taya shi, ba shi da wanda yake sa shi ya yi ko ya sa shi ko ya tilasta shi ya bari. Dalilin wannan ne ya sa Allah subhanahu wata'ala shi ba ma shi da iyayen, balle su zare mai ido su ce dole sai ya yi, kuma ba shi da ɗa da zai mai shagwaba ya ce sai an yi, to balle jika da makamantansu, kuma ba shi da aboki. Kamar yadda muka faɗa a karatun farko a shimfiɗa na wannan littafi na Buguya, Allah subhanahu wata'ala, mun karanta sura ta Qul huwallahu ahad, muka fassara ta akan matsayin Ubangiji kuma sanin wane ne Ubangiji. To wannan kenan. To shine sai aka fara daga hani akan shirka. Shi hani akan shirka, ma'ana Allah ya haramta, ya hana a yi tarayya da shi a cikin bautarsa da kowanne irin abu, mutum ko aljan ko mala'ika ko ma wane ne. Shi yasa akasari aljanu da rauhanai idan suna so su batar da ɗan adam ta hanyar jefa shi a cikin halaka ta wuta, sai in Ba hanyoyin da suke bi suka so a bi, sai ga a hanyoyin akwai matsaloli da yawa a ciki, akwai barin ko sallah ko makamantan haka. To idan a sallah biyar wannan aljani ko ruhani ya saka ka bar sallah ɗaya ta kullum ko ka bar raka'a ɗaya, to kaga ka yi tarayya da shi a cikin ibadar Ubangiji, saboda ya sa ka, ya hana ka ka bauta wa Allah. To kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. To wannan ita ce shirka. Sai dai yanzu akwai matsaloli da yawa da suke faruwa na maganar shirka. Akan kowane irin abu ana iya ɗauko shi a gwamutsa shi a ce shirka ne. A'a, ba komai ba ne gaskiya. Alal misali, mutumin da zai hau mumbari ya ce duk wanda ya sha rubutu ya yi shirka, kafiri ne, dan wuta ne, duk wanda ya ɗaura laya sunan Allah ya rubuta ya sa, dan wuta ne, kaza kaza, wannan gaskiya ba gaskiya ba ne. Kawai ƙiri faɗi ne ake faɗa. Akwai dai ita shirkar ainihinta. To a daina fakewa da ita ana cimma wani buri na babu gaira babu dalili. To don haka za mu tafi ga ayoyi, ga shi mai littafi, shi Malam Usman, Allah yarda da shi, sai mu ga me ya faɗa a cikin littafinsa, inda ƙari kuma kamar aya muna so mu ƙarasa ta, za mu iya ƙarasa ta. قال الله تعالى, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi." Ku sani Allah baya yin gafara an yushraka bihi, da a yi shirka da shi a ibada. Amma wa yaghfiru ma duna zalika, ma duna zalika, abin da ba shirka ba, ba wannan shirkar ba, wa yaghfiru, yana yin gafara ga shi, amma shi ma liman ya sha, ga wanda ya so. Abin nufi a nan shine Allah subhanahu wata'ala duk mutumin da ya mutu yana shirka, to ba zai gafarta masa ba. Amma in a duniya ne kafin ka mutu, to Allah zai karɓi tubanka. Amma ka riga ka mutu kana yi, to magana ta ƙare. Allah ya kiyashe mu. Shi ya ce wa man yushriki billahi, wannan shi mai littafi bai ƙarasa ayar ba. Wa man yushriki billahi, duk wanda ya shirka ga Allah, aiwa duk wanda ya yi tarayya ga Allah a cikin ibada, to faqad dalla dalalan ba'ida, haƙiƙa wannan ya ɓata ɓata mai nisa, ma'ana ɓatan da ba maganar dawowa inda an riga an mutu. To kaga ba ƙaramin tashin hankali ba ne a cikin shirka. Amma shirka fa ta kirki ɗin, ba ta wanda wani kawai zai ƙiri ya faɗa ba. Misali, na taɓa jin wanda da ya gira daɗin duniya ya ratsa shi, saboda tsabar yana son ya tallan wata ƙungiya tasa, caye karatun da ake na allo ma haramun ne, sai dai a yi karatu wai da littafi kawai. To kaga wannan ai ba ƙaramin kuskure ba ne. A cikin akasari wasu za su yi hukunci akan abin da su a karan kansu inda za a zauna da su a yi musu tambayoyi, malamai su yi musu tambayoyi na kirki, wallahi ba za su iya ba kansu amsa ba. Amma sai ga tunda a sifika ne ko a midiya ko a mumbari, mutum sai ga haka bara ake masa. To mu dai ɗauki shirkar a matsayinta ta shirka, kar mu dinga alaƙanta abin da ba shi da alaƙa da shirkar mu ce shi ne shirka. To shi yasa Allah subhanahu wataala a Qur'ani ya faɗi duk menene shirka din. Aya ta gaba, wa qala ta'ala, Allah subhanahu wataala ya faɗa: laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allazina qalu, waɗanda suka ce, inna Allaha, Allah subhanahu wataala, Allah huwa al-masihu ibn Maryam, shine Almasihu abin shafa dan Maryamu. Wanda suka ce wa Annabi Isa Allah, to laqad, haƙiƙa, kafara, sun kafirta, lallai sun kafirta. Kaga akwai kaman Kiristoci suna cewa Allah ɗa, Allah uba, Allah mata. To wannan kaga sun riga sun kafirta. Wa qala al-masihu ya bani Isra'ila abdullaha rabbi wa rabbakum. Shi kuma Almasihu, shine Annabi Isa, ya ce: ya bani Isra'ila, ya ku 'ya'yan mai tafiyar dare, shine Annabi Yaqubu alaihi salam, ibudullaha, ku bauta wa Allah, rabbi, ma'ana ku bauta wa Allah shi kadai, rabbi shine ubangiji na. Kaga tun daga nan shi da kansa Annabi Isa alaihi salam Ya ware cewa shi ba Allah ba ne kuma ba ɗansa ba ne. Wa rabbakum, kuma Allah nan shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Innahu man yushriki billahi, ku sani lallai yadda abin yake, duk wanda ya shirka da ibada ga Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, lallai Allah ya haramta aljanna gare shi. Duk wanda ya shirka, to Allah ya haramta masa aljanna matuƙar ya mutu yana yi, sai dai in kafin ya mutu ya tuba ya daina wannan shirka din. Alal misali, akwai wasu yarurruka kamar a nan, kamar yadda ake ba da labari, wasu yarurruka sukan bauta wa abu biyu: suna zuwa masallaci, suna zuwa coci. Wai su a dabarar su sun raba kafa. Idan aka je lahira, idan musulunci ne gaskiya, to already sun riga sun yi. Idan wancan ne gaskiya, already suna da shi. Wasu kuma su je suna bautar gunki a gida kuma suna zuwa masallaci. To wannan dai duka shine ake kira da shirka. Kana ibada, bauta ta Allah, amma kana hada da wani Allah daban, ka kudire wani Allah daban. Wa ma'awahun nar, kuma makomarsa wuta ce. Wa malin zalimina min ansar, min ansar, wani daga mataimaka wa ma bai zamo ba zalimi ga azzalimai. A lahira babu wanda zai taimaki wani. Matuƙar ka je mashiriki, to ba magana, ba kuma wanda zai hana Allah ya ma azaba ko ya ma hukunci. A can baya mun ce rabbi wa rabbakum. Bari mu dan taɓa ɓangaren nahau, ko kuma in ce lugga ta garada, domin su a yan uwa almajirai garada, hamalatul qur'an, hafizan alqur'ani, masu ɗauke da haddar alqur'ani, akwai hira irin tasu. Tunda daman dukkanin rukunin al'umma in ka same shi, to za ka samu suna da wani yare irin nasu. Yanzu da za ka je cikin direbobi, sai ka samu suna faɗin wata kalma wacce kai da ba direba ba, ba za ka san ma'anarta ba sai in sun fassara maka. To su ma almajirai ma'abota alƙur'ani, hafizan alƙur'ani, suna da wannan yare. Su a yarensu in sun ce lugga, suna nufin abin da za a faɗa wanda zai sauƙaƙa gane haddar alƙur'ani ko rubuta shi ko karanta shi. To su abin da suke nufi kenan, ma'ana abin da za a faɗa ma duk sanna ka zo gurin ka san abu kaza ne a gurin. To shine ake cewa lugga. To ibudullaha rabbi wa rabbakum, nan an ce rabbi, an ce rabbakum. To me yasa aka ce rabbakum? To akwai kuma can gaba ana akwai inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Akwai kuma can gaba za ka samu Allahu rabbuna wa rabbukum. To anan an sami rabbi wa rabbakum, can an sami rabbi wa rabbikum, nan an sa can kuma gaba an ƙara samun rabbi wa rabbukum. To nan an yi shi da fataha, shi ta ce nasaba, an yi wa ba nasaba, ita ce fataha. Nan kuma an yi shi da me? Da kisra. To can gaba kuma aka yi shi da rufuwa, ita ce dhamma. To shikenan, me dalilin da yasa ake samun wannan saɓani? Nan da aka ce ibudullaha, ha sai ya zamo an yi mai fataha, ha hakurin sai ya zamo an masa fataha. To wannan fataha da aka yi masa ita ce dalilin da yasa aka ce rabbi, aka ce rabba. To a can gaba kuma inni tawakkaltu ala Allahi, to tunda hi aka ce, to wannan rabbi din sai dai a ce rabbi, ba za a ce rabba ba, ba za a ce rabbu ba, saboda ya zama adafi da ma'adufin, yana bin sa daman yawa. To can kuma da aka ce Allahu, hu din sai ya zama rufuwa akai, Allahu rabbuna wa rabbu, sai ya zama shi ma bu za a yi a gurin. To shine dalili wannan. Inda an gane abin da haƙuri yayi, to shine abin da wannan ba za ta yi ta gaba. To an gane haka sai ga ya dan sauƙaƙa, domin yana wahalarwa wajen satu ko rubutun alƙur'ani. To shine dalili. To duk dai wanda ya shirka, makomarsa mecece? Ita ce wuta, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a Ƙur'ani. Da waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, da wanda suka ce alaihi salam, da wanda suka ce Nana Maryamu alaihi salam yar Allah, matar Allah ce, wa iyazu billahi, da waɗanda suka ce ma Uzairu, Uzairu ibn Allah, shi ma Uzairu ɗan Allah ne, wasu kuma suka ce Allah ne ma kansa. To dukkan su ƙarya suke yi, Alqur'ani ya ƙaryata su. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: ala unabbi'ukum bi akbar al-kaba'iri? In ba ku labari mana, ko ba zan ba ku labari ba ga mafi girman abubuwan sabo? Ita ce kaba'ira. Mafi girman kaba'ira shine manya-manyan abubuwa na saba wa Ubangiji. A ciki akwai irin su zina, akwai irin su luwaɗi da makamantansu, da kashe mutum da makamantansu. Manya-manyan zunubai ne wanda suna da haddi. To sai ya ce, ba zan ba ku labari mafi girman kaba'irai ba, manya-manyan ayyuka na zunubai, salasan guda uku ba? Ƙalu, sai sahabbai suka ce da shi: bala, ba mu labari ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, sai ya ce: al-ishraku billahi, shine yin tarayya ga Allah ga ibada, yin shirka ga Allah. Shirka shine Allah subhanahu ta'ala ya tsarkaka da dukkanin ɗa ko jika ko abokin tarayya, kamar yadda muka can muka ce wallam yakul lahu kufuwan ahadun, babu ɗaya da ya kini da shi, babu, ba shi da tamka. Qur'ani kuma can ya ƙara cewa laisa kamislihi shay'un, babu wani abu da ya irinsa, ba shi da iri. To wa uququl walidaini, da kuma saba wa iyaye, shi ma yana cikin mafi girman kaba'ira. Don saba wa iyaye yana daga cikin abin da mutum ba sai ya mutu za a yi mai azaba ba. Daga duniya kafin ya mutu zai wulaƙanta, ko da yana ganin kamar ya ɗan ja lokaci lami lafiya, to a jira a ga abin da ƙarshen zai yi. Don haka dole ne mu kiyaye harkar lamarin iyaye. Kaɗai abin da Allah ya hana shi ne saɓan Allah ne, in sun ce ka yi ba za ka yi ba. Yanzu duk yadda ya kai da mahaifinka, in ya ce ka sha giya, to ka ce ba zan sha ba. Ko mafi kyau ka ƙi sha, ko ta hanyar dabara, ko da ta hanyar gudu ne. Amma ko da shi ɗin, ko da su iyaye sun kauce wa hanya, kuma ko da ba musulmai ba ne, to faɗin magana zazzafa ko zagi ko hantara haramun ne a gare su, ko da su ba musulmai ba ne. To dole a bi su a hankali a gadi yadda za a rabu lafiya. Amma in akan harkar saɓon Allah ne, to sai ka ƙi, dan babu wata biyayya, la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu biyayya ga abin halitta a cikin sabawa mai halitta wanda yake yin halitta. To shine dalili. Wa kana muttaki'an, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance muttaki'an, yana kashingide a lokacin da ya faɗi al-ishraku billahi da uqul walidaini, to yana kashingide ne haka yake ba su labari. Amma da ya zo zai faɗi na ukun, to fajalasa, sai ya zauna, sai ya tashi ya zauna saboda girman abin da zai faɗa. Faƙala, ya ce: ala wa ƙaulu zuwur, ya ce ku saurara, wa ƙaulu zuwur, da zancen ƙirifaɗi. Ƙirifaɗi shine mutum kawai ya kitsa ya faɗa abin da babu dalilinsa, ba a yi shi ba, babu dalilin yinsa, ko labarinsa ba a taɓa yi ba, haka siddan sadaran mutum ya ƙiri abu ya faɗa. To kaji ma kaga a manya-manyan ya ma fi su zafi. To ala, ya ce ku dakata dai, wa shahadatu zuwar, da kuma shaida zur, ita ce shaida ta ƙarya ta ƙiri faɗi. Kamar yanzu yadda muka samu labari, sai aka ce fa ma zala yukarriruha, bai gushe ba yana maimaita ala wa ƙaulin zuwar, ala wa shahadatu zuwar, yana maimaita sallallahu alaihi wasallam, yana maimaitawa hatta qulna laitahu sakata.